Babbar magana a yau dai tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya sake gurfana a gaban babbar kotun jihar Kaduna a ranar Talata kan tuhume-tuhumen da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar a kansa. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon masu kallon mu domin cikakkun labaran kai tsaye. Mu shiga kundin labaran kai tsaye. An gurfanar da El-Rufa'i ne kan zargin laifuka da suka haɗa da amfani da muƙami ba bisa ƙa'ida ba, damfara da baiwa wasu dama fiye da yadda ya dace da kuma wasu tuhume-tuhume da suka shafi kuɗaɗe. El-Rufa'i ya bayyana a kotu ne bayan EFCC ta sake shi daga tsare shi da ta yi na fiye da wata guda, wadda hakan ya biyo bayan rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Umar El-Rufa'i. Ana sa ran cewa za a duba batun belinsa cikin gaggawa saboda irin nauyin tuhumomin da ake yi masa. Siyasar jihar Kano a yau dai tun bayan ficewar tsohon jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar, mutanen da ke bibiyar al'amuran siyasa suka fara magana game da makomar tafiyar Kwankwasiyya da ya haddasa sauya sheƙar tasa na zuwa ne watanni bayan ficewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Fitar Abba daga NNPP ya tafi da kaso mafi yawa na magoya bayan tafiyar Kwankwasiyyar zuwa APC, waɗanda har yanzu ke sanya jar hula, wata alama da ake alaƙanta 'yan Kwankwasiyyar. Ficewar jagororin tafiyar biyu zai sauya fasalin ƙungiyar siyasar Kwankwasiyyar, wadda tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa tun bayan komawarsa kan karagar mulki tsakanin shekarar 2011 zuwa 2015. Jafar Jafar, babban editan jaridar Dalar Najeriya, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma mai bibiyar siyasar jihar Kano, ya ce Kwankwasiyyar wata aƙidar siyasa ce da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya haddasa. Ya ce an haddasa wannan aƙida ne sakamakon gwamnan jihar Kano har sau biyu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Fitaccen ɗan jaridar ya kuma ce daga cikin manufofin aƙidar sun haɗa da kare muradun talakawa, kamar yadda ƙungiyar ke iƙirarin lokacin kafa ta. Aƙidar Kwankwasiyya ta ƙunshi duk abin da ya shafi talaka. Gwamnati ta mayar da hankali kan abin da ya shafi ci gaban talakawa, musamman fannin ilimi, inji shi. Jafar Jafar ya ƙara da cewa fannin ilimi na daga cikin muhimman manufofi da aƙidar Kwankwasiyya ta sanya a gaba. A tsarin Kwankwasiyya an zayyana wasu abubuwa da duk wanda ya hau mulki a kan doron Kwankwasiyya dole ne ya ba su fifiko, wato waɗanda Kwankwasiyya ya haddasa, kamar ciyar da 'yan makaranta da ba su kayan makarantu da tura ɗalibai karatu ƙasashen waje, inji shi.